Jahilin da ko sunansa bai iya rubuta ba. Yanzu an ɗora yara akan keken ɓera da hauka, wai kawai hadisi in bai musu a hankalinsu ba, su ba su yarda ba, kuma suna iya zagin kowane sahabi ne ya faɗi hadisin, saboda kawai su wai bai kama hankalinsu ba, bai kama hankalinsu ba. A samu malaman musulunci tun daga kan sahabbai har yau su faɗi magana, wani yaron da bai gama koyan tsarki ba ya zo ya ce ƙarya ne, duk wannan maganar ta taɓa janibin annabi. Wai shi yanzu shi ya san janibin annabi, duk wa'ancan ba su san janibin annabi ba, ba su san janibin annabi ba. Jiya wani bawan Allah cikin girmamawa, kun san muna tattaunawa akan hadisin Ummu Haram, hadisin Ummu Haram. To amma wani ɗan ɗariƙa cikin girmamawa da mutuntawa yayi mun magana ta ladabi, yayi mun magana ta mutuntaka, kuma yanzu har na bashi dama zai zo mu tattauna. Wallahi daga jiya zuwa yau na aje littattafai akan teburina na karatu sun fi mujalladi 10. Yanzu ma aka kawo min buhu guda ina tarawa, zai zo zai zo min da nasa wanda ya fassara hadisin Ummu Haram da cewa cin mutuncin annabi akai tun daga kan sahabbai har yau. Amma yara an ɗora su akan keken ɓera suna ta shirme, suna ta hayaniya, suna ta hargowa. Kuma da yawan waɗanda suke ɗora su akan wannan shiriritar, wallahi sun matallahi rawanin malinta suka ɗaura, amma wallahi ba malamai ba ne ba. Inda sun leƙa waɗannan littattafan sun gano waɗannan maganganun na malamai, ba za su yi wannan giggiwar faɗar wannan magana ba, domin sun san ƙirb za a kama su. Kuma na faɗa na ƙara faɗa, duk wanda ya isa kar ya rinka fassara hadisai da kansa, ya ɗauko littafi ya nuna ya ce gashi malam wane ne ya faɗa, to sai mu san fassarar ba daga aljihunka ka fito da ita ba. Amma fassara in dai daga aljihunka ka fito da ita, to billahi lazi baka isa ka fito da ita daga littafi ba, ba za ta fito ba. Sai ka zama a minti 10, a minti 10, saboda ba za ta fito ba. Amma a ƙasa da minti 10 wallahi zan iya fito maka da littattafai 10 a ƙasa da minti 10 da suka fassara hadisin Ummu Haram, kuma fassara guda ɗaya, fassara guda ɗaya. Duk abin da na faɗa yau ina da reference, ina da shi a ajiye.